Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi masa tayin mukamai a gwamnatinsa, sai dai ya ce har yanzu ba su kai ga cimma matsaya ba.
Da ɗumi su.
Sanata Kwankwaso ya bayyana haka ne lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani kan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar a jiya Juma'a ta kimanin sa'a 2. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da dambarwa ke sake kamari tsakanin ɓangaren sabuwar gwamnatin Kano da kuma gwamnatin APC da ta shuɗe. Sai dai da alama tattaunawar tsakanin Kwankwaso da Tinubu na sake nuna kyakkyawan alaƙa da mara baya da NNPP ke iya samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Kwankwaso dai ya ce daga cikin abubuwan da suka mayar da hankali a ganawar akwai abin da ya shafi harkokin siyasa da harkoki na gwamnati. Sanatan ya ce sun tattauna akan abubuwan da ke faruwa a Kano da shugaban ƙasa, kuma an samu fahimtar juna a wannan rana. A cewarsa, shugaba Tinubu ya nuna gamsuwa kan matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka na rushe-rushe a wasu wurare na birnin Kano. Ya ce shugaba Tinubu ne ya soma tunkararsa da maganar, kuma abin mamaki yana so mai masa bayani. Sai mamaki ya lulluɓe shugaban ƙasar bayan ya fahimci duk abubuwan da ake faɗa masa babu gaskiya a ciki. Kwankwaso ya ce ya yi wa shugaban ƙasar cikakken bayani kan filayen da gwamnatin Ganduje ta sayarwa mutane.